Bismillahirrahmanirrahim. Sumayya. Babi na 9. Babu inna, babu abin da ya man wallahi. Cikin hargowa da ɓacin rai innar ta sake cewa, babu abin da ya miki dan iskanci shine zaki ɗebo ƙafa ki taho gida. To ki tashi tun muna shaida juna tun kafin mahaifinki ya dawo sawunki a likafa ki tattara kayanki ki bi mijinki. Wani irin kuka ta fashe da shi tamkar ana cire ranta, ba tare da ta iya cewa komai ba. Juyin duniya inna ta yi mata ta tashi ta bi shi ta ƙi, har duka ta kai mata amma a banza. Ganin hakan ya sanya Muktar tarar innar ya ce, inna ki bar ta, bar ta kawai. Idan malam ɗin ya dawo ko zuwa gobe ne sai na dawo. Ɓacin rai tsantsa ne cikin ran innar. Haka Muktar ɗin ya fita. Sake ƙara sautin kukan nata ta can ƙasan zuciyarta na mata zafi. Ta rasa dalilin da ya sanya ta yi wa mijin nata haka. Can ƙarƙashin zuciyarta ita ma son bin sa take, son keɓancewa take da shi. Tana da buƙatarsa, tana buƙatar jin ɗuminsa. Amma tsanar gidan ya taso ya danna komai. Tun innar na jin haushinta da jin haushin kukan nata har abin ya fara bata tsoro. Addu'a ta soma cikin zuciyarta tana fata ba abin da take tunani ba ne ya afka wa Sumayyar. Tun da ya koma gidan ya kulle kansa cikin ɗakinsa, Fa'iza ta sake dawowa da niyyar bashi taliyar. Nacin duniya ya ƙi buɗe ƙofar, da ta ga haka kuma ta lura bai dawo da Sumayyar ba sai ta watsar da shi ta komawar ta ɗaki. Tare da kwafar da taliyar cikin kwandon shara tunda burin ta dai ya cika.
Dama ba wai damuwa ce da yunwar cikinsa ba, aikinta da ke cikin taliyar take yi wa kuma komai ya tafi daidai. Tun a daren da malam ɗin ya dawo ta zayyane masa komai. Shiru ya cikin dogon nazari. Innar ta yi niyyar taso masa Sumayyar ya dakatar da ita ya ce ta bar ta zuwa safiya sa haɗu. Ƙarfe 7:30 na safe ta shigo ɗakin malam ɗin sanye da hijabi. Ga mamakin ta sai ta tadda su tare da Muktar. Gabansu kayan kari ne wanda malam ɗin ya gama karyawa. Kasancewar da wuri yake karyawa ya kuma takura Muktar wanda shayi kaɗai ya iya sha. Sumayya, mai ya haɗa ki da mai gidanki wanda har ya sanya ki fitowa daga gidanki ba tare da izinin mai gidanki ba? Bayan ba haka muka baki tarbiyya ba. Shiru ta yi, ƙwalla na taruwa cikin idanuwanta ta ɗaga kai ta dubi Abba malam ɗin. Inna da zuciya ta hasalo ta ta ce, tsabar rashin mutunci ne da sakarci kawai ba komai ba. Da sauri malam ɗin ya dakatar da Inna ta hanyar ɗaga mata hannu sannan ya sake dubar Sumayyar. Uhum, ina jin ki, ya faɗa yana zuba mata idanuwansa. Motsa bakinta ta shiga yi sai ya fahimci tamkar ba ta son yin magana ne, saboda haka ya ba ta ƙwarin gwiwa. Kada ki ji tsoron komai, kada kuma ki damu. Ki gaya min ko ma menene, mu iyayenki ne, ba ki da kamar mu. Ba ki da wanda za ki gaya wa damuwarki saboda mu, kin ji? Kai ta gyaɗa sannan ta buɗe bakinta ƙwalla na ziraro mata. Abba, ba na son gidan, haushin gidan da ɗakina nake ji, tsoron ɗakin ma nake ji. Ba na iya bacci, wani abu kullum sai ya fito ta bango yana kiran sunana. Shiru ne ya ratsa ɗakin kowa da tunaninsa. Tausayinta ke yawo cikin ransu. Bayan dogon nazari da Abba Malam ya sannan ya magantu. Kin tabbata kina addu'o'inki kuwa? Shiru ta ɗan yi sannan cikin karyewar murya ta ce, eh ina yi amma wani lokacin ina mantawa ba na yi, kai ya jinjina. Shikenan babu komai, wani lokaci kuna sakaci da addu'a har shaiɗanu ke samun damar raɓar ku su cutar da ku. Ba komai, ki shirya ki bi mai gidanki, zan baki ƙarin wasu addu'o'in ki haɗa da na gunki. Ki tabbata kin dage da yi babu fashi, insha Allah babu abin da zai same ki. Ga mamakin su sai ta fashe da kuka kamar wadda ake zarar ranta. Allah Abba Malam, ba zan iya komawa ba, tsoro nake ji Abba, dan Allah ku ƙyale ni. Idanu suka zuba mata baki ɗaya. Bayan wani lokaci Malam ya maida kansa ga Muktar ya dafa shi. Ka yi haƙuri Muktar, ka bar min Sumayya a nan, baya kwana 3 kacal ka zo ka ɗauke ta. Ka yi haƙuri kuma kada ka damu, ba za ta wuce kwana 3 ba. Kansa a ƙasa cikin girmamawa ya ce, to Malam na gode. Ya miƙe ya fice suka bi shi da kallo. Inna ce ta soma cewa cikin laushin murya, maye hikimar yin haka ɗin Malam? Za ki gani Habiba, ku shiga ciki ko da ita. Sai ki dawo ki ɗauko min jakar fatar can ta cikin uwar ɗakina. To ta amsa sannan ta miƙe ta kama hannun Sumayya da ke ci gaba da kuka suka koma ciki. Ƙarfe 10 na dare suna saman gadon innar tata. Juyi kawai take yi tare da tuhuma da kuma bincikar kanta kan abin da ta aikata.
Bata san dalili ba, bata san mai yasa ba, amma ji ta dinga yi kamar ana ingiza ta barin gidan. Wata ƙauna da kewar Muktar ɗin suka kama ta. Halima ce ta shigo ɗauke da wayar innarsu, "Yaya Sumayya, yaya Muktar ne." Ta faɗa tana miƙa mata wayar. Da sauri ta miƙe ta amsa wayar sannan ta kara a kunnenta. Halima ta juya ta fita. Kasa cewa komai ta har sai da ya ce, "Sumayya." Muryarsa a tausashe. Na'am, ta amsa muryar tana rawa. Sumayya, mai yasa kike son ki guje min bayan kin san zuciyata ba za ta juri haka ba? Sumayya, ko cikin mafarki ban son mu rabu bare a gaske. A zahiri kuma idanu biyu tuni ta fara ƙwalla idanuwanta. Zuciyarta na sake karyewa. Ya Muktar, ban sani ba, ni ma ban san dalili ba da ya sanya na tsani ɗakina ba. Ban san dalili ba, na tsani ɗakina ma baki ɗaya. Ka yi haƙuri ya Muktar, kaji. Shiru yayi yana mamaki, babu shakka gaskiya take gaya masa har cikin zuciyarta. Ya riga da ya san Sumayyan sosai, ko ma mene yana jin ya haƙura ya ba da kwana ukun kamar yadda malam ya ce. Ya ci gaba da addu'a kamun zuwan kwanakin. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Shikenan, babu komai, kada ki damu kin ji. Mu yi addu'a mu jira kwanaki ukun kamar yadda malam ya ce." To, ta faɗa, sai ya kawar da zancen ya soko wani don son faranta mata rai da kawar da zancen. Yanzu me zan samu mai Sumi, na yi kewarki sosai, na dawo da kewar taki kuma na tarar kin min yaji. Ya ƙarashe cikin sigar shagwaɓa. Dariya sosai ya bata har ta dinga jiyo sautin ta ta cikin wayar, wanda hakan ya masa daɗi sosai. Kewarsa ta ji ya kama ta kamar ta buɗe idanu ta ganta gaban shi. Nan ya janye ta da hira har sai da ya ƙarar da dukkan kuɗin da ke cikin wayarsa sannan ya haƙura. Cikin kwanakin duk wani haɗi da malam ɗin ya sani na kariya daga shaiɗanu ya haɗa ma Sumayya. Suratul Baƙara ita ce ruwan shanta, Ayatul Shifa da ayoyin karya sihiri, haɗin ganyen magarya, man habbatus sauda shi take shafawa. Saboda yana kore duk wani shaiɗani da zai iya kusantar ka, sai turaruka daban-daban. Azkar na safiya da maraice da wasu ƙarin addu'o'i kan wanda take yi. Ita kanta cikin jiki da zuciyarta take jin salama da farin ciki. Ɗokin ganin Muktar da son komawarta ɗakinta take.
Ranar kwana biyun da maraice sai ga Abdulrahman. Sosai ta yi mamakin ganinsa, ya ce mata ya je gidan bai tadda ta ba, wannan sabuwar abokiyar zaman nata ta gaya masa ba ta nan. Ta tafi kuma ba za ta dawo ba, ba ta ɓoye wa Abdulrahman ɗin komai ba ta gaya mashi. Ya jima yana jinjina kansa sannan ya ce, idan za ki amince ina da buƙatar makullin ɗakin naki, zan duba shi ko da taimakon da zan iya miki. Kin san fannin magungunan musulunci na karanta, yanzu haka ma yaya Muktar ɗin na zo kawo wa katin gayyata zuwa buɗe asibiti da za mu dinga tiritin cututtuka da magungunan musulunci. Cike da gamsuwa ba tare da haufi ba ta shiga ɗaki ta miƙa masa makullin, ya amsa ya mata sallama ya fice. A ƙofar gidan ya tsaya ya fidda wayar sai kira Muktar ya shaida masa, take ba shi izinin shiga. Sai da ya sallama sau biyar kafin aka amsa aka ɗora da faɗin dalla a shigo an cika wa mutane kunne da wata sallama. A tunaninta yaya Hanasu ce ta mata aike. Kai tsaye ya doshi ɗakin Sumayyar ya buɗe ya shiga. Cikin natsuwa ya dinga nazarin ɗakin bayan wasu addu'o'i da ya dinga karantawa a bayyane. Fa'iza na tsakar gida kame da ƙugu tana leƙen ɗakin, gabanta na faɗuwa. Addu'ar ta ɗaya kada ya zamto ya karya duk wani kafi da sihiri da ta sa aka yi wa ɗakin. Tsawon mintuna 30 ya kwashe cikin ɗakin yana karanta wasu ayoyi sannan ya kulle ɗakin ya fice. Da kallo ta bi shi, Fa'izar kamar idanuwanta zai faɗo. Sai da ta ga fitarsa sannan ta saki ajiyar zuciya tare da zama gefen rijiya. Sai dai bai wuce mintuna 30 ɗin ba sai gashi ya dawo hannunsa ɗauke da kasken wuta mai garwashi sai ƙwarya. Ɗakin ya sake buɗewa ya shiga bayan ya tari ruwa cikin ƙwaryar. Zama ya sosai kan ɗaya daga cikin kujerun ya bismillah ya fara karanta ayatul ruqya ga baki ɗayanta. Sannan ya bi kowanne lungu da saƙo na ɗakin ya yayyafe shi tas da ruwan. Komawa ya falon ya ajiye ƙwaryar ya buɗe wata farar leda mai ɗauke da 'ya'yan habbatus sauda ya watsa cikin ɗakin ya shiga turara ɗakin ciki da falo. Kasa daurewa Fa'iza ta ganin sai da ta dangana da bakin ƙofar ɗakin Sumayyar. Ganin hayaƙi mai ƙauri na fitowa daga ɗakin. Gabanta ya faɗi tana tunanin wani ƙullin ake mata.
Cike da masifa ta ce, wai malam waye kai ne? Meye haka da zaka shigo gidan mutane kana wasu ƙananan sarƙulle? Ba na ciki da rainin hankali da iskanci, zo ka fice min daga gida tun ban tara maka mutane ba. Ɗago idon sai ya watsa mata, take wani kwarjininsa ya ɗaure ta, jikinta ya yi laƙwas, bakinta ya mutu. Duk tijarar da ta so yi ta koma ciki. Kafe ta yi da idanu har ta saki ƙofar labulen ta koma ɗakinta. Zama ta bakin gadonta tana ta'ajjubin wanne irin mutum ne wannan yaron. Tana zaune nan har ya kammala ya kulle ɗakin ya fice. Gidan ya koma ya riski sallar magariba tare da malam, sannan daga bisani ya nemi keɓewa da shi. Cikin falon sa da ke zauren gidan suka shiga. Bayan sun sake gaisawa, Abdulrahman ɗin ya gabatarwa da malam maganar sannan ya ɗora. A abin da na fuskanta malam, ba ƙaramin mugun nufi aka nufi Sumayya da shi ba, sai dai koma mene Allah ya taƙaita darajar addu'a ya rage kaifin ƙaddarar tata. Na je gidan kuma na aiwatar daga cikin abin da Allah ya hore min na sani kan irin waɗannan mashakilat. Kuma insha Allahu komai ya zo ƙarshe. Babu abin da zai sake samunta da izinin Allah. Gyara zamansa malam ɗin ya sannan ya ce, haka ne, tunaninmu ya zo ɗaya Abdulrahman, mun gode ƙwarai da gaske da ka nuna kulawarka kan lamarin. Allah ya albarka, kuma insha Allahu za mu ci gaba da addu'ar Allah ya tsare gaba. Amin amin malam, ya amsa a ladabce, sannan daga bisani suka yi sallama ya ba wa malam makullin ɗakin shi ya wuce. Ƙarfe 8 na dare suna tafe kan babur ɗinsa bayan ya ɗauko ta, wani farin ciki ke ratsa zukatansu. Jinsa yake tamkar wani sabon aure. Murtala Suya Spot ya zarce ya siya musu kaza da damammiyar fura sannan suka ƙarasa gida. A tsakar gida suka tadda ta tana ta famar safa da marwa, tun da ya sheƙa wanka ya fice da magariba ta kasa samun sukuni. Fargabar ta ƙara daɗuwa take duk bayan wata daƙiƙa. Ƙofar gida kuwa ta leƙa ta ya fi sau a ƙirga tana addu'ar ganinsa ya dawo shi kaɗai. Sallamar Sumayyar ta yi hannunta ɗauke da leda kanta tsaye ta doshi ɗakinta. Sai da ta tsaya bakin ƙofar ɗakin ta yi addu'a sosai sannan ta shiga ciki. Cikin ikon Allah abin da ta zaci za ta ji bata ji shi ba, ɗakin gadonta ta wuce ranta ƙal tamkar babu wani abu da ta taɓa faruwa. Tabbas babu shakka addu'a takobin mumini ce. Sai da ya kulle gidan sannan ya tako zuwa tsakar gidan, ya ganta amma ya ɗauke kai tamkar bai ganta ba, yana shirin wucewa. Sam har yau ya kasa santa, ya kasa jin ta a jikinsa ko zuciyarsa ko da ƙanƙani ne. Bai san dalili ba kwata-kwata, ya tsane ta ba ta burge shi. Ganin da gaske wuce tan zai yi ga wani ɗan banzan kishi na sadakar ta ya sanya ta saurin shan gabansa. Wai me kake nufi ne? Wallahi babu inda za ka. Daga dawowarta yau shi kenan saboda rashin adalci za ka ɗebi kwana ka kai mata? Ai sai ka bari sai gobe ko? Wani banzan kallo ya jefe ta da shi. Yau ɗin cikin farin ciki yake kuma baya buƙatar abin da zai tarwatsa masa farin cikin da yake sa ran samu a yau. Cikin kakkausar murya ya ce, ki matsa daga gabana, umarni ne ba shawara ba. Ya faɗa a tsawace. Ta ji tsoro amma taurin kai ya sanya ta shanye. Ta buɗe baki za ta sake magana ya sanya hannu ya janye ta gefe ɗaya ya wance kalar ya wucewarsa. Wani kukan baƙin ciki da takaici ta saka. Wankin hula na neman kai ta dare. Duka magungunan da Yaya Hanasu ta amshi kuɗaɗenta ta kawo mata tana zuzuta mata aikinsa sam ba haka ta gani ba. Haka kawai sun haɗa ta da ɗiyar malamai tana ta famar wahala da ita. Wahalar ma ta banza, eh ta banza mana, tunda ko hankalin Muktar ɗin ma da ake yi don shi har yau ta kasa janyo shi gare ta. Kullum kwanan duniya kamar sake sabunta ƙaunar Sumayyar ake a cikin ruhinsa. Ba ƙoƙarin fidda ta cikin zuciyarsa ba, abu 10 da 20 kenan, sam wallahi ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa. A fusace ta shiga ɗakinta ta lalubi wayarta, lambar Yaya Hanasu ta kira da niyyar yi mata wankin babban bargo. Sai dai kash, ta daki gurbi, wayar tata a kashe take. Da sauri ta sauya akalar kiran nata zuwa ga Fadima. Cikin sa'a ta same ta tun kafin Fadimar ta ce wani abu Fa'iza ta soma sauke mata gwandon rashin mutunci. Zagi na tsamar nama ta dinga luluƙa mata tare da laƙaba musu sunan macuta.
Sai da ta tabbatar ta rage farashin baƙin cikin da take ciki sannan ta datse layin tana huci tare da cin alwashin gobe har gida za ta yi tattaki ta je ga Yohanasin a yi ta ta ƙare. Don ba za ta ɗauki asara ba sai ta biya ta kuɗinta, tunda ai ba ita ɗaya ke da buri ba, su ma suna da buri, don me za su dinga cutar ta suna wankar ta ana amfani da kuɗinta kaɗai. Kwanan baƙin ciki ta yi tare da kusan ƙarar da daren nata wajen zirga-zirga tsakanin ɗakin ta da windo ɗin su Sumayya. Su kam suna can wata duniya ba su san ma me take yi ba. Kwanan farin ciki, ƙauna, bege da faranta ran juna suka yi. Yayin da ta yi kwanan gadi da safa da marwar da babu lada. Kwanaki biyun da ya yi a ɗakin Sumayya shi kansa ji yake ya zama tamkar ango. Zuciyoyinsu fes, duk wani buduri da Fa'iza ke yi ba su san da shi ba. Soyayyarsu kawai ta ishe su rayuwa. Cikin kwanakin da suka biyo baya, damina ta shigo, wanda hakan shi ya sanadiyyar zubewar ginin maƙotan Yaya Yohanasu ya faɗo wa gidansu, har ya janyo rushewar wani ɓangare na gidan. Hakan ya sanya Muktar ya ce su baro gidan su dawo gidansa don a samu sararin gyaran gidan nasu. Ko bayan rasuwar mai gidan Anty Yohanasu kusan shi ne jigo da ke ɗawainiya wa su Yaya Yohanasu. Ƙarfe 2 na azahar suka iso gidan tare da yaranta biyu Jamila da Sayyada. Sumayya na tsakar gida a lokacin tana wankin kayanta. Da fara'arta ta taso tana musu sannu da zuwa tare da ƙoƙarin karɓar jakar hannun Yaya Yohanasu. Bayan yara sun gama shigewa da sauran kayayyakin nasu ɗakin Fa'iza. Kaucewa ta yi gami da jifanta da wani kallo tana faɗin, kada ki kuskura ki taɓa min jaka. Matsa da Allah ki ba wa mutane guri, ta faɗa tana wuce ta. Sauran yaran suka mara mata baya, a saɓule ta koma kan wankinta ta ci gaba da yi har ta kammala tana jiyo shewarsu. Cikin ɗakin Fa'izar kai ka ce Yaya Yohanasun sa'ar ta ce. Ya tabbatar cewa da ita ke shewa haka da Yaya Yohanasun sai a ce ba ta da mutunci ba ta da kunya. Amma ga Fa'iza na famar shewa da ƙyaƙyatawa gabanta. Matar da ko sau ɗaya Sumayyar ba ta iya haɗa idanu da ita ba. Biyayya take mata tamkar uwar mijinta, haka ta ɗauke ta sakamakon ganin irin girman matsayin da take da shi gun Muktar. Tana kammala shanya kayan ta shige wanka saboda tana so ta je kitso sakamakon ita ke da girki gobe. Har ta fito ta gama shiryawa ko alamun ɗora abinci babu gun Fa'iza. Ita ma bata damu ba sai ta haɗa shayi kawai ta sha ta yi ficewarta ta bar su. Ƙarfe 5 ta dawo gidan saboda layi da ta taras a gidan kitson. Tun daga ƙofar gida ta soma jin muryar Fa'iza cikin balbalin bala'i. Ta kutsa kai cikin gidan cikin mamakin ita da wa. Daidai lokacin da Fa'izar ke faɗin yau da kika damun da zancen ciki laifin uban waye mayin 'ya'ya. Ƙanin naki ya yi min cikin mana ya gani idan ban ɗauka ba. Wata uwar yake yi min idan kwana na ne banda kwanciya da zaki uzura min. To wallahi babu ma mai kwanar min cikin ɗaki balle ya sanya min ido. Dama ɗaki ba ɗaki ba ya zuciyar talaka sai ku nemi gun kwana. Ta faɗa tana komawa cikin ɗakin tare da banko labulanta. Idanun Sumayya ta bi tsakar gidan nasu da shi, ko ina kaya ne na Yaya Yohanasun a barbaje a ƙasa. Gaban Sumayyar ya faɗi, jikinta ya yi sanyi, ta ƙarasa tsakar gidan, hannu ta sanya tana tattara kayan nasu waje ɗaya. Tsawa Yaya Yohanasun ta daka mata, kada ki sake taɓa mana kaya shegiya munafuka 'yar gidan malamai. To wallahi bari na gaya miki idan ma shiga tsakaninmu kika yi da Fa'iza kin yi kaɗan, hakan da take yi ba zai tunzura zuciyata ba. Tunda na san ba cikin hayyacinta take ba. Ke Sayyada, maza ku haɗe mana kayan gefe guda mu jira shi Muntarin ya dawo. Shororotai tana dubanta, daina kallo na mayya, li'ilafi Quraish, ni baki isa ki cinye ni ba. Sai ta kau da kai ta wuce kai tsaye ɗakinta ta buɗe ta shige. Bata sake fitowa ba ta yi zamanta cikin ɗakin. Sai ta ƙirƙiro wasu 'yan ƙananan ayyukan ma cikin ɗakin nata don kawar da duk wani tunani da zai dame ta. Tana aikin tana ambatar hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hakan ba ƙaramin taimaka mata yayi ba, sai ya tafiyar da lokacinta cikin sauƙi har aka kira sallar magariba. Ta miƙe ta fito domin ɗaura alwala. Suna zaune gefe ɗaya na tsakar gidan da ƙullin kayansu. Sosai har cikin zuciyarta ta ji babu daɗi, bai kamata Muktar ya zo ya taras da su haka ba. Ko babu komai 'yan uwansa ne, jininsa ne. Kuma ta yi imani cewa idan wani nata ne shi ma Muktar ɗin ba za ya wofantar da su haka ba.
Ta danna zuciyarta ta ƙarasa gurinsu cikin sanyin murya ta ce, "Don Allah yaya ki shiga ɗakina, ko da ba za ki zauna ɗin ba ki shigo idan ya so idan yaya Muktar ɗin ya dawo sai a san yadda za a yi ɗin."
To uwa, kin ga wannan turaren? Mallaka ne, mallakan ma kuma mai kankat. Ana shafa shi ne gaba 13. Uwar gida, idan kika yi amfani da wannan turaren na gaba 13, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana Hajiya Mira, mai tashar abokiyar nishaɗi, wadda ta saba kawo muku littattafai masu matuƙar nishaɗantarwa, sannan na saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aurenku. Kin ga wannan turaren? Yana da wani sirri na musamman na ban mamaki da al'ajabi. Don Allah don Annabi, idan kin san ba baƙar kishiya gare ki ba, kuna zaman lafiya da kishiyarki, ba kwa tashin hankali, ba kuma mai biye-biye ba ce, kar ki amfani da wannan turaren. Saboda in kika yi amfani da shi, zai juya mata baya. Saboda ba zai sake ganin hasken kowace ‘ya mace ba idan ba ke ba, ke kaɗai ce a gabansa, ke kaɗai ce sarauniyarsa. Domin idan har kika shafa shi, mijinki ya kusance ki, ko wulaƙanci yake miki, ko faɗa yake miki, to daga ranar kin yi bye-bye da wulaƙancin ɗa namiji. Domin ko neman mata yake, daga ranar babu shi babu wata ‘ya mace a waje. Mace kuwa komai tsafinta, komai sihirinta, komai kissarta da kisisinarta, sai ta ga mijinki ta ƙyale. Domin babu wani abu da zai sake yin tasiri a kansa. Kuma ko akwai sihiri a jikinsa ko naki, take sai ya karye. Idan kin tashi amfani da shi, za ki bismillah ne, ki shafa shi a gaba 13. Duk wacce ta siya, zan mata bayanin a gaɓoɓin da za ta shafa. Sannan dan Allah dan Annabi, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Duk wacce ta karɓi wannan maganin ta cutar da mijinta, domin da yawa suna karɓan mallaka ne domin su dinga wulaƙanta mazajensu, suna juya su yadda suka ga dama. Saboda shi wannan sirrin gaba 13, idan kika yi amfani da shi, duk abin da kika ce da namiji, jikinsa yana karkarwa zai miki, kuma zai guji dukkan wani ɓacin ranki. Don haka don Allah ‘yar uwa, ki ji tsoron Allah. Duk wacce ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Sannan idan baƙar kishiya gare ki, wanda ta ɗauke miki hankalin mijinki, ta sako gaba a tsakaninki da mijinki, za ki iya amfani da shi domin dawo da martabarki da kuma janyo hankalin mai gidanki zuwa gare ki. Sannan don Allah idan kin san kuna zaman lafiya da mijinki, ba tashin hankali kuke ba, ba wulaƙanta ki yake ba, ba wata macen bace ta ɗauke miki hankalin mijinki, kar ki yi amfani da wannan mallakar. Sannan idan kika yi amfani da shi sau ɗaya, sai bayan wata ɗaya za ki ƙara amfani da shi. Ga masu buƙatar wannan ingantaccen sirrin na gaba 13, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunta, amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan nambar 070 63 33 33 60. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan nambar 0597 34 38 49. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan nambar 070 32 49 49 99.